Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsarfati Hausa TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sabon labarinmu, Zarra, wadda Umma Hairan ta rubuta, wacce kuka fi sani da Fauziya Tasu'u Umar. Farkon labari. Harabar gidan attajirin cike yake da mabarata maza da mata, yara da manya. Kowannensu ya yi jugum-jugum yana tsumayar fitowar Alhaji Kasim, wanda ya kasance shine mamallakin gidan, wanda ya kasance baya goya marayu, jarumi kuma adali mai taimako da taimakon Allah. Da'ira da'ira almajiran suka yi, kowanne yana tattaunawa da abokin shawararsa. Inda a can nesa kaɗan da mutane na hangi wata dattijuwar makauniya da wata 'yar kyakkyawar budurwa da shekarunta ba za su haura 17 ba. Ba sanye take da hijab ruwan ƙasa wanda daɗewa da koɗewa ta sa shi dole ya koma toka-toka, rigarta da zaninta ma gambal harabu ne, wato ma'ana wari-wari. Tana da matsakaicin tsayi duk da kasancewarta a jigace kuma a wahalce, kallo ɗaya za ka yi mata kasan alamu sun nuna tana tsananin ji da wannan mahaifiyar tata fiye da tunanin mai tunani. Ba fara ba ce, kallon farko zaka ce mata baƙa saboda dauɗa da rashin samun nutsuwar kula da kai. Sai dai idan ka ƙura mata ido zaka gano cewa ba baƙar ba ce kamar yadda idanu ya nuna a farko, saboda roɗi-roɗin hasken da kake hangowa ta wasu ɓangarori na jikinta. Tana da fasali da diri na ban mamaki wanda a ƙananun shekarunta za ka yi al'ajabin ƙirar da Ilahi ƙadiran alamai ya sha'u ya yi mata. So da ke lamarin Ubangiji ya fi gaban misali da mamaki. Dole ka aje tunaninka ka kama abin da ke gabanka. Asma'u, Asma'u, ke Asma'u, tunanin me kike yi ne dalla malama? Tun ɗazun Alhaji sai miƙa miki kuɗi yake yi. Abin da ya dawo da ita hayyacinta kenan, ta durƙusa har ƙasa ta karɓa, ta buɗe baki cikin siririyar muryarta ta ce, "Mun gode baya goya marayu. Allah ya tsare gabanka da bayanka, ya hana maƙiyanka ganinka sai bayan ka wuce. Allah ya tare maka zafin hassada maƙiya da hassada." Mun gode baya goya marayu. Allah ya tsare gabanka da bayanka, ya hana maƙiyanka ganinka sai bayan ka wuce. Allah ya tare maka zafin hassadar maƙiya da mahassada ta koma kansu. Hakanan ta rinƙa jero masa addu'a kamar yadda takan ji Umma tana yi wa duk wanda ya musu ihsani. Daɗin addu'a da Alhaji Kasim ya ji ya sa shi ƙara mata 10,000 ya sake miƙa mata. Kawai sai ta fashe da kuka bayan ta karɓa ta yi masa godiya da fatan alkhairi. Ya wuce, ita kuma ta dugunguna kuɗaɗen ta tura a cikin bra ɗinta. Ta kama hannun ummanta ta ce, "Umma, yau Allah ya dube mu ya amsa addu'arki ta jiya, ya kawo mana ɗauki. Da ma tun da muka fito nake tunanin idan ba mu samu sadakan nan ba yau ina muka kama, ba mu da abin da za mu ci, ko na garin kwaki yau babu. Gashi gobe an ce kar na je makaranta idan ban kawo kuɗin time ba. Ni kan Umma, ba don kin ce na daina roƙonki ba da sai na ce ki yi haƙuri ki mayar da ni makarantar gwamnati tunda na samu horon farko a ta kuɗin. Umma, kuɗin sun yi yawa, 14,000 part-time, gashi babu mataimaki a gare ki sai Allah da bayinsa zaɓaɓɓu." Lalube bakin ‘yar tata ta yi ta ce, "Asma'u, komai kika ga ya faru da sanin Allah. Kada ki damu da wayanmu, ba wayanmu ko dabarar mu ke raya mu ba. Burina ko bana raye ki zama ki yi karatun bokon nan mai zurfi, ke ma kamar yadda kike yin na addini. Asma'u, burina ki zama likita ciwo na saboda na fara gajiya da wulaƙancin da likitoci suke mana.
Duk lokacin da ciwo na ya tashi muka rasa taimakon mataimaki Asma. Bani da tabbacin amfanar karatunki, amma ina so ki amfanar da al'umma. Don Allah kada ruɗin duniya ya sa ki bi wancan sahun, kin ji? Jinjina kai ta yi cikin ƙoƙarin sanya wa kanta dakiya da juriya. Na son cikawa mahaifiyarta burin da ta rayu da shi, ta ƙi ci ta ƙi sha domin ita kaɗai, ta hana kanta sukuni domin da wannan tunanin ta kama hannun Umma ta miƙar da ita suka fara fita daga harabar gidan. Suna tafe suna taɓa 'yar hirarsu. Tsakanin gidansu da gidan Alhaji Kasim tafiya ce miƙaƙƙa, amma haka Umma ta ce su tafi a ƙasa kawai don tsoron kada ta yi wa kuɗin makarantar 'yar tata giɓi. Ta shiga wani yanayi suna tafe suna hira har suka ci rabin tafiyar. Sannan suka tsaya saboda nishin da Asma'u ta ji mahaifiyar tata ta fara yi. Ta riƙo ta da sauri ta zauna ta kwantar da ita a jikinta ta ce, "Umma, kin ga ko abin da nake gudu kenan, shi yasa na ce mu hau ɗan sahu ko na ₦100 zai kai mu. Amma kika ƙi." Magana ce ta maƙale cikin tashin hankali ta rinƙa jijjiga ta tana kiran sunanta, amma ina, ta suma. Nan fa Asma ta ɗora hannu a ka ta kurma ihu tana cewa, "Wayyo jama'a, taimako, umma na za ta mutu, don Allah kada ki bari kada ta mutu." Nan da nan sai ga mutane sun taru a gurin suna fifita, masu fifita na yi, masu surutu na yi. Ita kuwa titi ta bazama ta fara tsakiyar ta tsayar da motoci da yawansu ba sa tsayawa. Wata mota ta zo za ta wuce, ta yi tsalle ta dira gabanta tare da rintsa idanunta. Take mai motar ya ci wani uban birki ƙi, abin da ya ja hankalin kowa da ke gurin kenan, suka juyo domin ganin meye yake faruwa. Asma da take tunanin ba a wannan duniyar take ba ta buɗe idonta daidai lokacin ta ji an ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya sanya ta durƙushewa a ƙasa. Ya ce, "Banza mahaukaciya, za ki zo kina ki ja min masifa a banza." Riƙe ƙafarsa ta yi da sauri ta ce, "Don girman Allah kada ka tafi, ka taimaka min kada umma na ta mutu a titi, ka kai mu asibiti." Ɗago ta yi kamar abin arziki ya ƙare mata kallo, sannan ya yi watsi da ita tare da jan tsaki ya nufi inda umman take kwance ya leƙa. Tunaninta ya gama bata taimakonta zai yi. Ta ga ya nuna umman da yatsa ya ce, "Dama akan wannan tsumman kike son ki yi asarar taki rayuwar? Sakarya kawai, to me ya yi wa wannan yamutsatsiyar tsohuwar saura? Ai ba za ta warke ba, gwara ma ki lallaɓa taki rayuwar, ƙila ta yi miki amfani a gaba. Farin magi duk ya kashe tsohuwa." Durƙushewa ta kuma yi a ƙasa tana ƙoƙarin yi masa magiya, ya fincike ƙafarsa ya ce, "Stupid girl, ba ni da lokacin ɓatawa akan wannan gawar." Da wannan kalmar ya faɗa motarsa ta miƙe tana mai binsa da kallo tare da jinjina kai. Daidai lokacin Allah ya kawo wani ɗan sahu, wani mutum ya tare shi, suka tarairayi Umma suka saka ta a ciki suka nufi asibiti mafi kusa da su da niyyar a bata taimakon gaggawa kafin su tafi gida. Suna zuwa aka tura ummanta aka shiga da ita suka sanya mata ruwa kafin fitowar babban likita. Bayan kamar shuɗewar awa sai gashi nan ɗauke da files a hannunsa ya nufo ɗakin. Ta zuba masa ido cike da wata muguwar tsana, shi ma yana ganin ta ya ji gabansa ya faɗi. Ya yi saurin matsewa tare da juyawa ga ɗaya gadon yana duba mara lafiya. Ya ɗauki fayil ɗin ya rubuce rubucensa ya juya zai fita. Ta bisa da sauri ta ce, "Dr. Asim, wannan karan ba alfarma nake nema ba, da kuɗina na kawo mahaifiyata asibitin nan domin a duba min lafiyarta. Ƙila taka uwar bata sallama farin cikinta domin naka ba, shi yasa kake kallon iyaye mata a banza." Kallo mai Ko ma dai menene, kada ka manta ta haife ka, ta raine ka, har yanzu bata daina baka shawara ba. In har tana raye, just aikin kuɗi kake yi in biya ka, ka zo ka duba min uwata. Na san baka da ikon canza ƙaddarar Ubangiji, amma ka yi wani abu da zai sa na ji a raina baka da hannu wajen rushewar rayuwata. Wallahi idan ka bari Sakacinka ya kashe min mahaifiyata, sai na yi shari'a da kai duk ranar da zarrata ta kai inda mahaifiyata take ɓata darenta da ranarta domin ganin ta kai. Wani murmushi ya yi mai kama da rainin hankali, ya matso gabanta, ya matsa ya tsaya a inda yake. Auke kenan har kiran ranar zarra kike yi, kuma kina ji a ranki burge ni. Auke nan har jiran ranar zarra kike yi, kuma kina ji a ranki zaki same ta oke? Almajira, kin burge ni da kika taka wasa da ni, sai dai ina so ki sani baki kai farashin da ke ba, bari zarrar taki ta kai tukun sai mu fara takun da ke. An bari takun an bari ki ji wani abu daga kallon ki na ji na tsane ki saboda idanunki sun nuna baki da tarbiyya. Wannan dalilin yasa na ji ba zan taimake ki ba. Ba zan taɓa taimakon ki ba yarinya. Wannan asibitin nawa ne, saboda haka na baki 10 minutes ki ɗibi tsumma tsohuwarki a ƙara gaba. Kar a zuba mun ƙwarƙwata. Hannu ya sa aljihunsa ya zaro rafa ta 500-500 ya jefa mata ya ce, ga wannan, idan ta mutu a sai goron sadaka. Caɓewa ta yi ta saita tsayuwarta har ya juya zai tafi ta ɗaga murya ta ce, Asim Shahid. Juyowa ya yi da sauri jin ta ambaci cikakken sunansa. Ta matsa gabansa ta keta rafas ɗin gida huɗu ta watsa masa, ta yi murmushi mai haɗe da kuka ta ce, sunana Asma'u Hussaini Hussein, ka rubuta cikin kaddarorin da za su addabi rayuwarka, wallahi sai na baka mamaki. Matsiyaci mai taƙama da kayan aro, shashasha wawa, kada ka damu, za mu sake haɗuwa a gaba. Wasan ba a fara ba. Wani matsiyacin kallo ya mata da ya watsar da ita domin kalamanta sun sosa zuciyarsa. Tunda yake bai taɓa katari da haɗuwa da tsagerin da ya taɓa duban tsabar idonsa ya faɗa masa kwatankwacin wannan tasassun kalaman ba sai wannan kucakar kuma ƙazamar yarinyar almajira. Lallai ta ɗauko wa kanta bala'in da zai addabi rayuwarta. Ko mutum mai cikakken gata ya ce zai ja da shi wahala yake sha, balle matsiyaciya almajira da ko arzikin 'yar aikin gidansa bata kai ba. Juyawa ya fice daidai lokacin da Inna ta buɗe idonta ta sauke su akan Asma'u ta ya fito ta da hannu, ta matso da sauri ta tsugunna tare da cewa, sannu Inna, Inna yanzu me ke miki ciwo? Girgiza mata kai ta yi cikin muryar ciwo ta ce, na ji sauƙi Asma'u, Asma'ul Husna, me ya sa ki kuka? Sunkuyar da kanta ta yi tare da saurin goge hawayenta ta ce, kar ki damu Inna, Inna za ki iya tafiya mu fita mu samu ɗan sahu mu tafi wani asibitin? Zaro ƙafarta ta yi ta miƙe ta ce, zan iya mana Asma'u, dama sarƙewar numfashi ne kawai kuma ya yi sauƙi. In ce dai ba wani ne ya sake farautar mutuncinki ba. Murmushi ta ƙaƙaro cike da tausayin Murmushi ta ƙaƙaro cike da tausayin innarta ta ce, a'a inna, mu je gida zan baki labari. Yau na haɗu da wani takadirin ɗan iska da bai san darajar uwarsa ba. Baki ga cin mutuncin da ya yi min ba har da marina, kawai dan na tare shi ya taimake mu ya kawo mu asibiti. Ƙememe da ke ɗan dubun ƙememe da ke ɗan dudun maguzawa ne, ya ƙi yarda talauci ya ƙi yarda har da tukuicin baƙaƙen maganganu ya yi tafiyarsa. Sai wani ne ya tare mana ɗan sahu muka zo nan asibitin, ashe wai nan ɗan bamagujiyan nan ne. In faɗa miki ya zo ya duba kowa, yana gani na ya juya zai tafi, ni kuma na rama maganganun da ya faɗa min, na ce in dai bai duba ki ba kika mutu ya jira zarrata sai na yi shari'a da shi. Dariya inna ta yi ta lalubo ta rungume ta, oni Asma'u da ba kya barin ko ta kwana. Allah ki rage zafin zuciya, kin ga ke mace ce, gidan wani zaki.
Rinƙa haƙuri da lamarin rayuwa, kin ji? Turo baki ta yi gaba, wai wai ke, wai ke inna, sai ki yi ta cewa mutum ya yi haƙuri, kuma mutanen duniya ba mutunci da haƙuri suke sani ba. Ni kawai in an yi min ramawa zan yi, idan mutum ya cika zaƙewa na ce ya jira lokacin da zan zama babban likita, wallahi idan tsohuwarsa ta zo hannuna allurar mutuwa zan yi mata. Dariya sosai inna ta yi ta ce, ma'ulele ma'un inna, tashi mu tafi. Kin ji har ya zo ya cin kar ya zo ya cin mana mutunci. Miƙewa ta yi ta kama hannunta suka tafi fito harabar asibitin. Cikin sa'a kuwa suka samu ɗan sahu suka hau zuwa unguwarsu Asma'u. Ta ba shi kuɗinsa, a gurin ba da kuɗin ma sai da aka so a yi faɗa da ɗan sahun. Sai da inna ta sa baki sannan ta haƙura suka tafi. Tana ta mitar ita innar, komai aka ce sai ta ce a yi haƙuri, kamar wacce aka yi wa wankan farko da ruwan alwalar la'asar. Malama Asma'u kenan. To jama'a, nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe. Ga dai sabon littafin mu nan. Littafin za mu ji yadda za a ƙarke tana cika zarrar tata ko kuwa. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing a group group ɗinku. Ni ce taku Umma Arfat.